Ciwon daji babban rukuni ne na cututtuka waɗanda yake iya kama kusan kowace gaɓa ko nama na jikin ɗan adam. Lokacin da ƙwayoyin da ba su da kyau suke ƙara girma ba tare da kima ba, suka wuce iyakokin da suka saɓa don mamaye sassan jiki da yaɗawa zuwa ga wasu gaɓoɓin jiki. Binciken masana ya tabbatar da cewa ciwon kansa shine na biyu a yawan mace-mace a faɗin duniya, wanda aka yi ƙiyasin mutuwar mutane miliyan 9.6 a cikin shekara ta 2020. Ɗaya cikin shida na mutanen da suka mutu a shekara ta 2018 sun kamu ne da ciwon kansa, kamar irin su kansar huhu, kansar hanta da kuma kansar ciki. Su ne nau'in ciwon kansa da aka fi sani ga maza, yayin da kansar mama, kansar huhu, kansar bakin mahaifa su suka fi addabar 'ya'ya mata. Kowace shekara kusan yara 400,000 ne suke kamuwa da cutar kansa a faɗin duniya. Abubuwan da suke ƙara haɗarin kamuwa da ciwon kansa su ne: shan taba sigari, shan barasa, rashin cin abinci mai gina jiki, rashin motsa jiki, shaƙar gurɓatacciyar iska. Aƙalla kaso 30 zuwa 50 na cututtukan kansa a halin yanzu ana iya kaucewa haɗarin kamuwa da su ta hanyar gano cutar da wuri. Hakan zai ba da damar gujewa abubuwa masu haɗari a cikin cutar ta yadda za a ɗora mutum a hanyar da ta dace. Ana rage mace-macen cutar kansa lokacin da aka gano cutar da wuri, aka ba da maganin cutar da wuri. Gwajin cutar kansa. Gwajin na nufin gano cutar a jikin mutum lokacin da aka gano abubuwan da ba su da kyau ko alamun cutar, ya kamata a sake yin ƙarin gwaje-gwaje don tabbatar da cutar kamar yadda ya kamata, domin ba da magani idan an tabbatar da ciwon kansar. Kowane nau'in ciwon kansa yana da buƙatar takamaiman tsarin magani kamar: na ɗaya, tiyata; na biyu, radiotherapy; na uku, chemotherapy. Wasu daga cikin nau'ikan ciwon kansa da aka fi sani, kamar kansar mama, kansar bakin mahaifa da kansar launin fata, suna da yiwuwar warkewa sosai idan an gano su da wuri, kuma idan aka bi hanyoyin magani mafiya kyawu. Mai ɗauke da cutar kansa na buƙatar kulawa, musamman ga wanda cutar ta yi tsanani a jikinsa. Zai samu sauƙi wajen ƙalubale na zahiri a jiki da kuma na rage tunani. Binta Garba Kawo, Waraka Media Concept Development Hub.